A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ba da umarni ga ƙasar Amerika maza-maza ta fara gwajin makaman nukiliyar ta bayan da ƙasar Rasha ta sanar da kammala nata. Sannan kuma za ku ji cewar shugaban ƙasar Lebanon ya ba da umarni ga sojojin ƙasarsa su mayar da mummunan hari da gaggawa idan ƙasar Isra'ila ta kawo wa ƙasar Lebanon hari. Haka zalika, mummunan yaƙi yana nema ya ɓalle tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Venezuela. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Amerika a yayin da yake ziyararsa a ƙasashen Asiya ya ba da umarni ga sojojin ƙasar Amerikan su fara gwajin makaman nukiliyar ƙasar, inda wato ya ce su fara gwajin makaman tunda wato ƙasar Rasha ta sanar da kammala nata. Sai dai sanarwar ya bayyana ta ne a shafinsa na Truth Social, inda ya bayyana cewar ƙasar Amerika ta yi maza-maza ta fara gwajin, wanda wato shugaban ƙasar Amerikan ya ƙara da cewar ƙasar Amerika ita take da mafi yawan makaman nukiliya a duniya, wanda ya bayyana cewar ƙasar China za ta kamo ƙasar Amerika a yanayin yawan makaman nukiliya nan da shekara 5. Sannan kuma idan muka koma yankin Lebanon, shugaban ƙasar Lebanon Joseph ya ba da umarni ga sojojin ƙasar wato Lebanon ɗin su mayar da martani nan take, mummunan martani, matuƙar ƙasar Isra'ila ta kawo wa ƙasar Lebanon hari, inda wato wannan bayanan nasa sun fito ne a yau Alhamis, inda ya bayyana cewar ƙasar Isra'ila da zarar ta kawo wa ƙasar Lebanon hari, a sojojin ƙasarsa su mayar da martani, wanda a yanzu haka wato ƙasar Isra'ila ta dage da sai ta kutso wannan yanki na Lebanon ta shigo ta kawo hari domin mamayar wani yanki, wanda shugaban ƙasar wato Lebanon ɗin ya bayyana cewar wannan ba mai yiwuwa ba ne. Sai dai wannan kalamai ya yi su ne wato yayin da yake tattaunawa da wani gidan jarida, inda wato kwana 4 da suka gabata ne wato ƙasar wato Isra'ilan ta turo da wasu jirage na leƙen asiri, inda wato jiragen leƙen asirin suka zo daidai wato iyakar Lebanon ɗin da kuma ƙasar Isra'ila. Wannan jami'an MDD na Majalisar Ɗinkin Duniya suka harbo wannan jirgin na leƙen asiri, wanda Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce ta harbo wannan jirgi ne domin kuwa ya saɓa dokar ƙasa da ƙasa, inda wato ƙasar Isra'ilan ta kawo wato mummunan hari daidai wato kusa da jami'an MDD ɗin a wato iyakar ƙasar Lebanon ɗin da kuma Isra'ila. Sai dai wato MDD ɗin Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce za ta ɗauki mataki da gaggawa domin mayar da martani. Idan kuma muka leƙa ƙasar Amerika da kuma ƙasar Venezuela, wato mummunan yaƙi ne yake nema ya ɓalle a tsakanin ƙasashe guda biyu tun bayan da ƙasar Amerika ta ɗebi manya-manyan jirage na ruwa na yaƙi da kuma na sama ta kai wato gaɓar tekun ƙasar Venezuela da take tsakaninta da ƙasar Amerika. Su dai wannan ƙasashe biyu, Venezuela da kuma ƙasar Amerika, wato aminan juna ne a tun a baya, sai dai a wannan lokacin kuma matsala ta hauro. Wanda shugaban ƙasar Amerika yana zargin shugaban ƙasar Venezuela ne da shigar da miyagun ƙwayoyi cikin ƙasar Amerika wanda matasan ƙasar suke sha suke mutuwa. Hakan ta sa shugaban ƙasar Amerika a kwanakin baya ya sa maƙudan kuɗi domin kamo wannan shugaban ƙasa na Venezuela, sai dai hakan ya ci tura. Amma dai a wannan lokaci tabbas take-taken shugaban ƙasar Amerika za a gwabza yaƙi tsakanin ƙasarsa da kuma ƙasar Venezuela, inda kwana 2 da ya gabata wato an yi yunƙurin sace shugaban ƙasar Venezuela, wanda aka haɗa baki da matuƙin jirgin shugaban ƙasar, inda aka yi wa matuƙin jirgin tayin manya-manyan maƙudan kuɗi, sannan kuma za a ba shi kariya matuƙar har wannan al'amari ya kasance, wanda wato a son samun ƙasar Amerika idan wato shugaban ƙasar wato Venezuela ya shiga cikin jirgin, matuƙin jirgin ya karkatar da jirgin zuwa wani yanki inda jami'an ƙasar Amerika suke, wanda za su zo su kama shi shugaban ƙasar, sai dai asirin hakan ya tonu. Sai dai kuma shugaban ƙasar Venezuela ya bayyana cewar wato ƙasarsa Venezuela a shirye take domin ta ga wato ta kare ƙasarta sannan kuma ta kare al'ummar cikin ƙasarta. Inda ya bayyana cewar wannan zarge-zarge na shugaban ƙasar Amerika duka ƙarya ne. Wato ƙasar Amerika tana nema ta mamayi wani yanki ne daga ƙasar Venezuela, wanda shi shugaban ƙasar ya ce tabbas ba zai taɓa bari, in dai har yana nan akan mulki ba zai taɓa bari hakan ta faru ba. Inda ya ce jami'ansa a shirye suke domin yaƙi da ƙasar Amerika a kowanne irin lokaci.
To, duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.